Kainuwa Dashen Allah, littafi na uku. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahalicin kowa da komai. Tsira da amincin su kara tabbata ga fiyayyen halitta farkon kaga ƙarshen aike, Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Littafin Kainuwa Dashen Allah, za mu shige cikin littafi na uku kai tsaye. Masu saurare na, idan ba ku manta ba, a cikin na biyu na tsaya ne a daidai inda magajiya ganin ta kamo lagonsa ta ci gaba. Shine nake tunanin kai ka zauna saboda hidimar da ke gabanka, in ya so waziri sai ya je ya taho da ita. Allah sarki, anan muka dakata. To kuma je zuwa kawai kai tsaye. Sarki ya kalle ta zai yi magana, ta ce, menene amfanin waziri? Dole ne ya wakilce ka ko ya taimaka maka lokacin da kai kake wani abin. Ba na son mutane su fara tunanin ka fi son matarka akan talakawa da mutanenka. Shiru yayi yana tunani haka. Shiru yayi yana tunani, ba shakka hakan da ta faɗa shine gaskiya. Ya kalle ta yace, haka ne, sai dai ba kya tunanin Hisham zai ji ba daɗi ganin kishiyarki ce? Kai ta jinjina sannan ta ce, zai ji mana, sai dai ai a ƙarƙashin ka yake. Sannan in muna so mu girmama Basira, shi ɗin ya kamata a tura. Sosai sarki ya gamsu, haka kuma ya amince da wannan shawara. Bayan magajiya ta dawo ɓangarenta, ta sa aka kira Hisham, ta kalle shi ta ce, gobe ka shirya, kai za ka taho da Basira, sai dai ina so ka sani ba na so in ga Basira a gidan nan daga ita har abin da za ta haifa. Tana gama faɗar haka ta sallami Hisham ba tare da ta ji abin da zai ce mata ba. Washe gari kuwa da sassafe mai martaba ya sa suka kama hanya, mota biyu suka hau saboda in an tashi ɗauko ta, ya ce a taho da matar Amadu saboda ta kula da ita in ta sauka. Ganin ita ta gida ce, ba wai dan ba za a ba ta kulawa a gidan nasa ba. A'a, a can garin Katsina kuwa Basira tun dare take nakuda mai azabar wahala, banda wuya ba abin da take yi, duk sun jigata daga ita har abin da ke cikinta. Har matar Amadu sai asuba ta sauka ta haifi ɗanta santalele mai tsananin kama da mai martaba. Duk da dai an ci jariri ba a gane, duk da an ce jariri ba a gane kamar sa, sai dai wannan kam kallo ɗaya zaka mai kasan ba Basira ba ce. Tana haifuwar wani nan nauyin bacci yayi gaba da ita. Matar Amadu ta gyara ɗan tas sannan ta gyara gun. Ganin yaron ya tafi bacci yasa ta zo ta tashi Basira ta gyara ta, sannan ta ce ta koma ta kwanta bayan ta ɗan ci ɗumame. Shiru matar Amadu ta yi tana tunani, ga Amadu bai dawo ba, gashi Basira ta sauka. Ganin zaman ba shine mafita ba yasa ta miƙe ta fito ta gidan yayanta da ke nan kasan layinsu. Babban ɗan yayan ta samu ta ce maza ya je ya samu motar da za ta yi Zaria ya hau. Ta ba shi sako akan ya je gidan sarki ya nemi Amadu, in bai gan shi ba ya ce a sanar ma sarki Basira ta sauka ta haifi ɗa namiji. Sai da ta ga ya hau motar sannan ta juyo gida. Kazarta ta kama ta yanka ta kazarta ta kama ta yanka ta shiga gyarawa. Lantana tana aikin gida, rashin sani sam ita bata yi zaton Amadu na hanya ba. Su Amadu sun iso wajen azahar, nan ya tarar da abin farin ciki wanda ya kasance na babban bakin ciki ga Hisham. Sai ma da aka miƙo mai yaron na bacci, ga ganin bacci gashi nan ganin katon yaro mai kama da Abdulsamad ya sa hankalin Hisham ya kara tashi, ji yayi kamar ya sheƙe yaron ya mutu. Matar Amadu ce ta kawo musu ruwa da abinci, ganin yadda Hisham yake kallon jaririn ne yasa ta tsorata. Ba shakka kana gani ka san kallo ne na zaka gane kallon na saka mugun abu ne a rai. Hisham jin motsin ajiye tire yasa yayi saurin kallonta sannan ya canja fuska. Ita kam tana ajiyewa ta juya ta yi ciki, zuciyarta fal da tunani. Bayan ya ci abincin ne ya ce zai je ya samu hakimin nan garin ya kwana a gunsa zuwa gobe, tunda bai kamata su kama hanya yau ba. A can kuwa Sani ya isa Zaria, ya sauka ya gangara masarauta. A bakin ƙofar shiga dogarai suka tambaye shi inda za shi, nan ya sanar da su gun kawu Amadu ya zo. Wata Yayan Basira, wato yayan Basira wanda ya zo jiya nan, suka sanar da shi ai ya koma Katsina yau. Jiki a sanye ya juya har ya ɗanyi nisa, sai kuma ya dawo ya ce, ku sanar da mai martaba dama Yafindo ce ta sauka yau da asuba, an samu ɗa namiji. Kallon mamaki dogaran suka yi mai suka ce, Yafindo wacce kenan? Sani cikin halin ko in kula ya ce, Basira. Kallon juna dogaran suka yi sannan suka kalle shi suka ce, da gaske ta haifu? Kai ya ɗaga alamar e, gani yayi sun yi ciki da sauri ko kula shi ba su sake yi ba. Tsayawa yana mamaki ganin ba kowa a ƙofar, shi kam ya shige ciki. Ɓangaren Magajiya suka yi, tana zaune a kilasarta don ko abinci ta kasa ci. Bayan sun nemi izini ne suka shiga ciki, suka zube a kasa, suka kwashi komai suka sanar da ita. Zumbur ta miƙe cikin tashin hankali, sai dai ganin su waye a gabanta ya sa ta daure ta saki fara'a ta ce, alhamdulillah, kun sanar da sarki? Suka ce mun je baya fada, shi yasa muka garzayo nan. Ta ce da kyau, ba sai kun faɗa mai ba, bari ni na sanar da shi da kaina, ko kuma dukanmu kar mu faɗa mai, sai dai kawai mu bari in ta dawo gobe ya ganta, da lallai kuwa zai sha mamaki. Kai suka jinjina alamar gamsuwa, sannan ta ba su tukuici ta sallame su. Shi kam Sani ciki kawai yayi ta shiga har ya gan shi a wajen wasu mutane a tsatsaye a waje, da alama magana mai muhimmanci suke tattaunawa, kuma ya ga duk wani mutum Amin, kuma ya ga duk wani mutum ake wa maganar. Gun ya karasa ya gaishe su, kallonsa suka yi cikin mamaki. Barde wanda ke tsaye ya kalle shi ya ce, lafiya? Sani ya kara sanar da shi yadda ya faɗa ma dogaran. Barde cikin zaƙuwa ya ce, ka tabbata? Ya ce, sosai, ni ɗin ai ɗan yayar matar kawu Amadu ne. Barde ya kama hannunsa cikin sauri suka yi gaba. Gun mai martaba ya kai shi, ya ce ya tsaya a waje, shi kuma ya shiga ya sanar da sarki. Sarki kam wani irin daɗi ne yake ziyartarsa, ji yake kamar zai yi mai dan daɗi. Nan ya ba da umarnin a ba Sani tukuici mai tsoka. Magajiya ta rasa abin da za ta yi, da sauri ta aika a kira mata Inna Lami. Sorry, za mu yi amfani da anti, za mu yi amfani da Inna Lami, tunda a lokacin ai babu anti, don ba a zancen anti. Lami tana shigowa ta tsinci labari a sama yana yawo akan haifuwar Basira. Cikin hanzari ta juyo ta yi waje, gun malaminta ta nufa ta sanar da shi komai. Kallon ta yi sannan ya ce, yanzu me kike so a yi? Ta ce, an riga an haife shi, ni kuma ban taɓa kisa ba, kuma ita ma Magajiya na san ba ta so mu yi kisa, don haka so nake a nakasar da shi. Kallon ta ya ce, nakasa wace iri? Ta ce, wace ce za ta hana mutum yin tunanin hawa mulki? So nake a nakasar da shi a yau, yanda in suka zo gobe za a ɗauka a haka aka haife shi. Dariya yayi sannan ya ce, na baki ko na ido su ne babban nakasu da za su ma mutum. Lami ta yi shiru can ta ce, ido. A hana shi gani yanda ko uwarsa ba zai sani ba balle ubansa, sai dai muryarsu, tunda mun yi iyayenmu akan kar ya zo duniya, amma dai sai da ya zo. Tana zaune a nan ya ga abubuwansa sannan ya bata wani ya ce ta binne. Nan ta bashi sallamarsa ta miƙe ta fito cikin farin ciki. Sai da ya gama komai sannan ta shiga gun Magajiya ta sanar da ita. Magajiya ta kalle ta ta ce, kina ganin zai kama? Ta ce, ƙwarai kuwa, kuma ni na faɗa miki gobe ba ido zai zo gidan nan. Ajiyar zuciya Magajiya ta yi cikin damuwa. Wannan kenan Abu Trap, Abu Trap. Wannan kenan kuma je zuwa kawai. Sosai Barde ya ba Masani tukwici sannan ya kamo hanyar zuwa gida. Shi kam Hisham tunda suka isa masauki ya kasa zaune ya kasa tsaye, can ya gaji ya koma ya zauna tare da bubbuga yatsarsa a guda ɗaya a kasa, alamar yana cikin dogon nazari. Ba shakka dole ne ya ɗauki mataki, sai dai ta ina kuma ta yaya? Ganin yaron ma ya sa hankalinsu ya kara tashi matuka. Ba shakka in har mai martaba ya ga yaran nan to fa su tasu ta kare, tun da shi jininsa ne. In mun tafi a hanya in jefar da su a tsakiyar daji ne? Abin da ya fara faɗo mai kenan a zuciya. Kai ya girgiza da sauri ya ce, in na yi haka kuma ai za su koma gidan a hankali, tunda da kafarsu kuma za su iya samun taimako. In sa a je gidan a kashe su yau?
Kai ya sake girgizawa ya ce, na tabbata in na yi haka sai an zarge ni tun da dai ina garin. Idanunsa ne ya kaɗa sosai na bakin ciki, gashi dare ya yi, bare ya taho ɗaura balle ya taho daura gun mai magani. Ko guba dai zan kai ya kaɗa da sauri alamar rashin gamsuwa. Idanuwansa ya rufe cikin bakin ciki, ji yayi daga wajen ɗakin da yake wasu na hira, wallahi jiya ai mun ga abin mamaki tasfa, wutar nan ta cinye gidan daga mata da mijin har yaranta biyu ba wanda ya tsira. Zumbur ya miƙe ya ce, wuta. Wani murmushi ya sake na gamsuwa da shawarar da ta zo mai a yanzu. Turawa ya yi aka kira mai wani bawansa wanda ya sa aka bashi matsayi a gidan sarauta saboda tsabar yardar da ya yi mai. Ba wani bawa ne wanda baya ko tambayarsa dalili in ya saka shi abu, baya taɓa Musa mai ba kuma ya neman sanin dalilinsa na sa shi abun. Yana zuwa ya ja shi cikin kuryar ɗaki ya sa bakin shi a saitin kunnuwansa alamar raɗa ya fara mai bayani wanda ni da nake tsaye a gun ma ban san me ake cewa ba. Ita kan Basira da bebinta bayan magariba suna kwance akan gado, Lantana na kasa tana ninke kayan da ta wanke tana ta shiryar musu jaka, matar yayanta ta shigo. Basira na ganinta ta fara ƙoƙarin miƙewa da saurinta ta ce, koma ki kwanta. Ita kan Basira miƙewa ta yi ta zauna, kallon Lantana matar ta yi ta ce, Lantana ɗan ba mu guri. Da sauri Lantana ta miƙe ta yi waje, kallon Basira ta yi sannan ta ce, Basira. Yadda ta kira ta ya sa Basira ta tattara hankalinta gaba ɗaya kanta. Ta ci gaba, wani irin zama kuke yi da yayar wanda ya zo? Basira ta ce, zaman mutunci muke yi. Ido ta kura mata sannan ta ce, gaskiya nake so ki faɗa min. Basira ta ja numfashi sannan ta ce, wallahi da gaske nake, tana kula da ni, ni ɗin ce zuciyata ta ki yarda da ita. Me yasa? Abin da ta ji ta faɗa kenan. Basira ta shiru kafin can ta ce, gabana faɗuwa yake yi in na ganta. Shiru tai sannan ta ce, ki nutsu ki ji mai zance. Tun bayan zuwansu hankalinsa yake kwanciya da yadda na ga yayanta yana kallon yaron nan. Kallo ne na tsana tsantsa. Basira ta yi murmushi ta ce, ki dai kila baki fahimce shi ba ne. Am katse ta yi da cewa, Basira, zaman gidan sarauta ko ba a faɗa ba ka san ba wai zama ba ne wanda kowa zai soka. Bare ke da kika haifu. Ki kasance mai haƙuri sannan kar ki bari ko kaɗan a cutar miki da ɗanki. Murmushi Basira ta yi ta ce, ki daina damuwa, ba komai insha Allah. Sun daɗe a ɗakin kafin ta mata sai da safe ta fito. Wajen ƙarfe 1 na dare Basira ta farka sakamakon kukan da jaririn yake mata, kuka yake sosai. Ta miƙe tana bashi mamma. Lantana ta amshe shi ta ce, kawo shi na fita da shi, na lallaɓa shi, ki samu ki kwanta. Nan ta amshe shi ta yi waje da shi kamar wasa tana jijjiga shi, ta ga hayaki sosai yana tasowa daga wajen ɗakin Amadu. Nan ta amshe shi ta yi waje da shi kamar wasa tana jijjiga shi, ta ga hayaki sosai yana tasowa daga wajen ɗakin Amadu. Cikin tsoro ta koma ciki da kyar ta ƙofar baya ta fito, a kuma nan ɗakin Basira yake. Cikin tsoro ta koma ciki da kyar ta ƙofar baya ta fito, a kuma nan ɗakin Basira yake. Basira ta gani tana ta tare cikin bacci, nan ta fara tashinta da kyar ta samu ta tashe ta. Ganin yaron na ta tare shi ma yasa Lantana ta sa zani ta goya shi. Basira cikin tsoro ta ce, menene hakan? Lantana ta ce, ban sani ba ni ma, sai dai hayaki na gana tasowa daga can. Da sauri Basira ta miƙe da nufar ciki, tana buɗe 'yar ƙaramar ƙofar da za ta sada ta da wajen su Amadu, da yake gini ne irin namu na da, kowa da inda yake, sai dai shi ya yi dabarar ginewa tsakanin nasu da inda Basira take, sai 'yar ƙofa a gun. Basira na buɗewa ta ga wuta sosai tana ci ta ɓangaren su Amadu. Ihu sosai ta kwala wanda ya sa Lantana tahowa da sauri, ganin yanda wuta ke cin ɓangaren su Amadu har ta fara gangarowa inda suke yasa ta saki ihu ita ma. Daga wajen suka ji mutane an fiffito. Basira kam neman cusa kai take yi ɓangaren su Amadu, ganin yanda ta fita hayyacinta tana ihu ta sa kiran yayanta da matarsa ya sa Lantana ta fara jan hannunta. Cizgewa ta yi da ƙarfi ta kara nufar ciki. Lantana ta kara riƙe ta tana ihu akan a kawo musu agaji. Nan wasu maza suka yi tunanin Bi ta baya suna shiga suka ga yadda Lantana ta kankame Basira tana ihu. Nan fa suka kamo Basira suka yi waje da ita. Ihu take sosai hakan, ihu take sosai akan a taimaka ma yayanta. Suna kaiwa waje gidan ya kara kamawa sosai, ihu sosai Basira take, ana rirrike ta. Can ma kawai sai gani aka yi ta suma. Mahaifin Sani wanda ya zo gun ya sa aka kai ta gidansa sosai. Ranar an ga tashin hankali a unguwar, daga Amadu har matarsa sun ƙone a ciki, don da alama bacci suke wuta ta tare su. Allah sarki, ni me zan ce, Allah ya ji kanku. Ita kan Basira sai wajen asuba ta farka, kuka kawai take yi. Sai wajen hantsi bayan an yi jana'izan mahaifin Sani ya kalle ta cikin tausayawa ya ce, "Basira, ya aka yi wuta ta kama haka?" Kai ta shiga jijjigawa akan bata sani ba. Shiru yayi sannan ya ce, "Da matsala." Kallonta ta yi cikin mamaki ta ce, "Na me?" Ya ce, "Basira, wanda suka zo gidanku jiya masu rawani, dan ban san matsayinsu ba." Kai ta gyaɗa alamar ta san su. Ya ce, "Kin san ko jana'iza ba su zo ba? Kawai tambaya ta yi akan kina raye, na sanar da su kina raye kina gidana. Sai ya tambaye yaron fa, ni kuma san ban ga yaro ba a lokacin. Sai na ce mai ban sani ba gaskiya, dan ni ma a rikice nake. Abin da ya ban mamaki, yanda na ga idanuwansa sun yi alamar bakin ciki, na kasa gane bakin cikin na menene a ciki, na rashin mutuwarki ne ko na rashin sanin halin da yaron yake ciki." Za ta yi magana Lantana ta zo da sauri ta ce, "Ranki ya daɗe, ni ma na ga Kafilu, wannan bawan na Waziri, a lokacin da muka fito. Sai dai abin da ya ban mamaki, daga nesa na hange shi, ina kallo ya juya ya yi gaba ba tare da ya zo inda muke ba." Basira ta kalle ta ta ce, "Ya aka kika san shi ne bayan dare ne?" Ta ce, "Akwai hasken farin wata, sannan akwai hasken wuta da take ci." Basira bata sake magana ba, ta miƙe za ta fita. Ji ta ya ce, "Ni zan fita gun amsar gaisuwa." Basira ta miƙe ta koma ciki. Kallon Abu Turab ta yi sannan ta yi shiru tana tunani. Randa ta zubar da jini sosai har ta ɗauka ta yi bari ne shine ya fara zuwa mata. Ba shakka ranar abu ɗaya ta yi ta ci, wato tuwon da Magajiya ta kawo mata. Sannan an sha sanar da ita akan ta kiyaye Magajiya da yayanta, don hatta mahaifiyarsa, mahaifiyar sarki kenan, sai da ta ce mata ta yi hankali da Magajiya. Tuno maganar matar yayanta ta yi, zumbur ta miƙe, idanuwanta duk sun kumbura, hijab ta zura ta yi waje. Tana ganin yadda mutane suka taru a waje, amma da yake idanuwanta sun gama rufewa ya sa ta yi gaba. Gidan hakimi ta nufa inda Hisham yake. Ba su tsaya mata wasu tambayoyi ba, suka mata izini ta shiga. Wani ya mata jagora. Sai da suka kusa zuwa ɗakin da yake, sai wanda ya mata jagorar ya ce, "Bari na kira shi." Nan ya yi gaba. Daga lungun da ke bayanta ta ji ana magana kasa-kasa. Ji ta yi an ce, "Ina kallonsa ya fita da daddare, ni kuma da gulma sai da na bi shi. Wallahi a idona ya ɗauki kalanzir da ashana ya yi ta gidan. Ni dai tsoro ya sa na juyo. Ni dama na yi mamaki sosai da na ga Waziri kamar bai damu da haifuwar nan ba, bayan kuma kowa ya san abokin takara zai nema wa ɗan Magajiya nan gaba." Jikin Basira ne ya fara rawa, da sauri ta juya cikin kiɗima tana shiga gida. Ta lallaɓi Lantana da ke cikin mutane, da alama ta mata da hannu akan ta zo. Ɗaki suka shiga. Basira cikin rikicewa ta ce, "Lantana, ke baiwa ta ce ko?" Kai ta ɗaga ta ci gaba da, "Kin yarda da duk abin da zan yi?" Nan ma ta ɗaga kai. Basira ta ce, "Zan fara fita, zan tsaya a ƙarshen layin nan. In na yi minti 5 ki biyo ni." Ba tare da tambaya ba Lantana ta amsa da to. Basira ta kalli Abu Turab ta ce, "Dole ne in kare ka. Na yi rashin yayana da matarsa akan shirme da rashin wayo irin nawa. Don haka ba zan yarda in yi rashin ka ba a wannan halin." Hawaye ne suka shiga zubo mata. Lallai ba za ta taɓa yafe ma Hisham ba in har da bakin Magajiya, ita ma ba za ta taɓa yafe mata ba. Sannan za ta kare ɗanta har zuwa lokacin da zai girma ya ɗaukar mata fansar abin da aka mata. Cewa ta yi Lantana ta fita. Lantana tana fita ta haɗa kai da gwiwa ta saki wani irin kuka mai tsananin ban tausayi. Allah sarki, wannan kenan. Da yake yaran da suna daɗewa kafin Ma su buɗe idanunsu. Sannan ko sun buɗe ma ba a lokacin za su fara gani ba. Shi yasa san Basira ba ta yi tunanin amma ɗanta wani mugun abu ba. Yanda suka tsara hakan ce ta faru, ta goyi ɗanta ta fita. Ta daɗe da fita sannan Lantana ta bi bayanta. To fa babban magana, Abu Turab wannan kenan, kuma ce zuwa. Abu Turab an haife shi a shekara ta 1971. Shi kuma Abdulmajid an haife shi a 1970 daidai. Kar ku manta farkon labarin a shekara ta alif dubu ɗaya da casa'in da alif ta shekara ta 1090 ko yaya ne? Haka. Amin. Kar ku manta farkon labarin a shekara ta 1970 aka fara, wanda ya kasance ranar sunan Abdulmajid, a kuma shekarar ne sarki ya auri Basira har ta samu ciki. Wannan kenan, wannan fatini ne na muku. Hisham ya fito sai dai bai ga kowa a waje ba. Ciki ya koma cikin halin ko in kula, don shi babbar damuwarsa bai wuce ya ɗau mataki akan Basirar da ɗanta ba, don tuni aka sanar da shi suna raye. Ba shakka in ya sake wani yunkuri za a gano bakin zaren, shi yasa yake tunanin in suka tafi a hanya ya zama dole ya san yadda zai yi kafin su karasa garin. Magajiya tun bayan tafiyar Hisham ta rasa inda za ta sa kanta. Ya zama dole ta fito da wata sabuwar hanya ta yadda za ta yi in har ɗan ya dawo. Ita ta kasa yarda da komai, mamaki ne ya kama ta jin sallamar jakadiya. Ta daɗe sosai kafin ta ba ta izini. Jakadiya ta shigo tare da washe baki, ta matso kusa da magajiya, ta zauna a ƙasa, sannan ta kalle ta, ta mata jinjina ta ce, sai ke sarauniyar da babu irinta, ba aibu ba a yi ba kuma ba za a yi irinki ba. Kin ci dubu sai ceto. Takawarki lafiya matar sarki, takawarki lafiya mamar sarki, takawarki lafiya haji. Wani banzan kallo magajiya ta mata ta ce, me kike aikatawa yanzu? Jakadiya ta washe baki ta ce, wato ranki ya daɗe, matsala aka samu ai. Yaya ta ce bata ji daɗi ba. Shi wani mugun murmushi magajiya ta sakar mata ta ce, babu ruwan kwai da aski. Abin da nake so na sani shi, ke ɗin wace ce? Yawu ta haɗiye sannan ta ce, taki ce. Sai dai magajiya ta ci gaba, waye ya baki wannan matsayin wanda kike takama da shi? Jakadiya ta yi zuru-zuru da ido, da kyar ta ce, ke ce. Magajiya ta yi wata 'yar bazawarar dariya ta ce, kin san da haka ne ke har kin kai matsayin da zaki yi tunanin yi min karya? Ke ɗin wace ce da har da sauri jakadiya ta sa gwiwowinta a ƙasa ta ce, magajiya, tuba nake, sai dai kafin ki yanke hukunci ya kamata ki duba yanda nake miki biyayya. Na sani sarai Yarima ba. Gaban magajiya ne ya faɗi, ta kalli jakadiya a tsorace. Dama jakadiya ta san wannan ce kaɗai hanyar da za ta sa ta tsira in har ta nuna mata ta san sirrinta. Jakadiya ta yi saurin rufe bakinta tana waige-waige ta ce, tuba nake ranki ya daɗe, wannan sirri ne da zan riƙe shi har kabarina. Tuba nake da subutar baki. Magajiya ta ɗanyi kifi-kifi da ido sannan ta daure ta ce, me kika sani, me kike son cewa? Jakadiya ta ce, tuba nake ranki ya daɗe, ai sirrinki nawa ne, ba za a ji wannan zance daga gare ni ba. Ganin tabbas jakadiya ta san wani abu, sai dai da alama ta san bata san duka ba, shi yasa ta daure ta ce, tashi ki je, ni ina buƙatar hutu. Nan jakadiya ta yi waje da sauri, tana fita ta yi dariyar mugunta ta ce, ni da gidan nan da matsayina mutuka raba. Allah sarki. Ta ɓangaren sarki, sarki ya kasa zaune ya kasa tsaye, yau ya kamata su Hisham su dawo, sai dai ya ji shiru. Hakan ya sa da kansa ya yi tattaki zuwa ɓangaren magajiya. Sarki ya kasance ya kasa tsaye yau ya kasa amin sarki ya kasa tsaye ya kasa zaune, yau ya kamata a sai su Hisham suka dawo, sai dai ya ji shi shiru. Hakan ya sa da kansa ya yi tattaki zuwa ɓangaren magajiya. Zagi wanda yake ma sarki iso, sannan yake zama a gaba duk inda zai je ya sanar da isowar sarki. Miƙewa magajiya ta yi cikin mamaki. Masu kula da ita ne suka shigo suka kara sanar da ita, nan ta fito don tarbarsa. Sai da ya shiga ya zauna sannan ya kalle ta ya ce, Hisham fa ba yau zai dawo ba ne? Kallon mamaki ta mai, wato abin da ya kawo shi ɓangaren ta ma kenan.
So yake ya ji zancen matarsa da ɗansa kenan. Murmushi ta sake duk da bakin cikin da take ciki, ta ce, "Mai zai sa hankalin mai martaba ya tashi bayan na tabbata yanzu suna hanya? Na tabbata ka matsu kamar yadda ni ma na matsu in ga ɗana." Sarki ya ɗan kalle ta ya ce, "Ni ba saboda haka nake tambaya ba, akwai abin da nake so na ji ne daga bakin waziri." Murmushi ta ce, "Angon karni, ai ba sai ka yi kara ba, ni ma ɗana ne." Kallonta yana mamaki, sai dai yana jin daɗi sosai na yadda take son ɗansa. Ya ce, "Ina Abdulmajid?" Ta ce, "Ɗazu uwar soro mahaifiyar sarki kenan, ko yayarsa ko goggonsa ko uwar gidansa wadda ta wanke shi, wadda ke iya gaya mata duk abin da yake jin nauyin gaya masa, ita ake kira da uwar soro. Amma ita mahaifiyarsa take nufi, don a lokacin nasu ita ake kira da uwar soro." Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ni zan koma." Kallonsa ta yi a ranta ta ce, "Ka gama abin da ya kawo ka kenan." Amma a fili ta ce, "Ina godiya da wannan ziyarar, ranka ya daɗe." Yana fita ta ɗanyi kwafa cikin takaici ta ce, "Ni za ka wulaƙanta ko?" Ita ta san me take kullawa. Basira kam tana gaba, Lantana na baya, ta kasa mata magana ganin kawai tafiya take yi, da alama bata ma san inda take ta sa kafarta ba. Abu Turab na bayanta, ko da Lantana ta yi yunkurin ansarsa Basira take. Sun yi tafiya mai uban nisa don Lantana har ta gaji. Ita kam tafiya kawai take don hankalinta baya jikinta. Tunanin yayanta da matarsa sun mata yawa. Sai da ta ji Abu Turab ya saka kuka sannan hankalinta ya dawo jikinta. Kallon inda suke ta yi daji ne sosai. Juyowa ta yi ta kalli Lantana, sannan ta nemi guri ta zauna ta kunto shi daga bayanta. Lantana ta zo kusa da ita ta tsugunna, sannan ta sa hannu ta fara danna mata kafarta da ta ga ta kumbura. Basira kam shayar da shi kawai take, ko magana ba ta yi ba. Idanuwanta ya kafe kaf, ta kasa ko hawaye bare ta ji sanyi a ranta. Sai da Lantana ta danna mata kafa sosai sannan ta kalle ta ta ce, "Baki ci abinci ba, ranki ya daɗe." Basira kai kawai ta girgiza mata. Ganin idon ya koma amin ganin ya koma bacci yasa ta fara neman goya shi. Lantana ta yi saurin amsarsa, ta sa shi a bayanta suka ci gaba da tafiya. Wannan kenan. Shi kam Hisham da yamma ya yi tunanin zuwa gaisuwa sannan ya sanar da ita tafiyar su gobe, don ya tabbata in bai je ba sai gulmar abin da ta bazu a garin Killama, dogarawan da suka zo suka yi gulmar har masarautar tasu. Ban fahimci wannan Hausan ba ni kam, amma dai bari na sake maimaita muku. Shi kam Hisham da yamma ya yi tunanin zuwa gaisuwa sannan ya sanar da ita tafiyar su gobe, don ya tabbatar in bai je ba sai gulmar abin da ta bazu a garin Killama, dogarawan da suka zo su suka yi gulmar har masarautarsu. Bayan sun zo gidan ne ya nemi a kira masa Basira ya mata gaisuwa, sai a lokacin aka farga da rashin su a gidan. Tashin hankali nan fa aka baza ma neman su. Ganin Basira ba mai yawo bace, sannan ba Lantana ba kuma ɗanta. Wannan ya kara ɗaga ma mutane hankali, tun azahar ake neman su amma ba labari. Hisham kam hankalinsa ya kara tashi har ya fara zargin kila ko ta samu motsi ne ta tafi Zazzau. Wannan al'amari ya kara ta da mai hankali sosai da sosai. Allah sarki, Basira kam sai da ta fara hakki sosai sannan ta samu ta zauna, don tafiya kawai suke, sai dai in Abu Turab ya yi kuka su tsaya ya sha sannan su ci gaba da tafiya. Lantana ta matsu ta ce, "Ranki ya daɗe, don Allah ya ki samu ki huta." Ita kanta Lantana hakki take sosai, ga magariba ta kawo kai don rana saura kiris ta faɗi. Kallon inda suke ta wani kauye ne da ba mutane sosai. Nan suka karasa kauyen, wani tsoho suka gani a zaune yana wanke allo, da alama rubutu ya yi. Lantana ta gaishe shi ta ce, "Baba, don Allah ka taimaka mana da gun kwana zuwa gobe." Kallon su yayi ya kalli Basira wacce ke tsaye kamar za ta faɗi, ya ce, "Ku shiga ciki kafin wannan ta samu ta kwanta." Lantana ta shiga mai godiya, Basira kam jiri ne yake ɗibanta. Tsohon ya ce, "Ku yi sauri ku shiga." Da kyar Basira ta daure ta ce, "Mun gode." Sannan suka nufi ciki. Wannan kenan.
Sun shiga ciki suka ga ba kowa a tsakar gidan, nan suka tsaya suna sallama. Basira kam jingina ta yi da bango. Wata mata ce ta fito daga bayan gida riƙe da buta a hannunta, ta ansa sallamar tana kallon su. Nan Lantana ta gaishe ta ta amsa. Lantana za ta yi magana sai ta ji muryar tsohon nan ta bayanta yana cewa, "'Yata, ba su guri su huta, sai su yi alwala ki ba su abinci." Ba tare da musu ba ta ce da ita, ta ce da shi to, sannan ta ce ku shigo. Sun shiga wani ɗaki wanda da alama nata ne. Ɗaki ne an sa gado guda biyu, ɗaya mai rumfa kato, sannan sai ɗan ƙarami a gefe, sannan an cika ɗakin taf da jere na samiru da ‘'yancina. Akan tabarma da ta shimfiɗa musu suka zauna, sannan ta zauna ita ma suka gaisa. Wannan shine halin mutanenmu na da, ba sa yarda a yi gaisuwa a tsaye ko me suke yi, sun fi so suna daga zaune a gaisa. Nan ta miƙe ta yi waje. Abu Turab ya ɗan fara abin nasa, wato kuka. Hakan ya sa Lantana ta kunto shi daga bayanta ta fara jijjiga shi, ganin ita kanta Basira yunwa take ji, ina zai sami wani ruwan nono da zai sha. Ita kam tana tausayin Basira ganin tana tafe da ɗanyen jego. Matar ce ta sake shigowa riƙe da fitilar kwai ta ajiye musu, sannan ta miƙe za ta fita. Kallon Abu Turab ta yi cike da sha'awa ta ce, "Tabarakallah, masha Allah, sai dai da alama ba a daɗe da haifarsa ba ko?" Lantana ta yi murmushi ta ce, "Yau fa kwanansa 2." Cikin tsananin mamaki ta kalle su ta ce, "Da jego haka ɗanye kuka yi tafiya?" Lantana ta yi shiru ba ta ce komai ba. Lallai Amin kallon Basira ta yi wanda ganin yanda ta galabaita ya sa ta fahimci ita ce uwar. Waje ta yi da sauri ta ƙarasa wajen murhu ta kaɗa miyar kuka wanda dama ta saka komai, kaɗawa kawai za ta yi. Tana gamawa ta kawo musu tuwon dawa miyar kuka ta sha man shanu. Nan fa suka fara cin abincin sosai. Basira ta ci abincin sai da suka gama, sannan Lantana ta tashi ta yi sallah tun da Basira tana fashin sallah na jinin haifuwa. Sun yi shiru a ɗaki. Shi kam Abu Turab bacci kawai yake yi. Basira tunani duk ya ishe ta da bakin cikin yanda rayuwa ta riske ta. Daga waje suka ji kamar ana ɗan faɗa. Lantana ta kalli Basira, ji suka yi an ci gaba da faɗa. "Wallahi yau ba zan bar gidan nan ba sai Shehu ya biya ni kuɗi na kaf, don kuwa na gaji da wannan rainin wayan." Hakuri suka ji ana badawa, amma kamar zuga matar ake, sai kara masifa take yi da kakaji. Basira ta daure ta miƙe ta fita wajen. Matar da ta kula da su ta gane zaune a gefe tana kuka, sai kuma wani mutumi a tsaye kusa da ita. Ga matar nan da take ta masifa a tsaye a kansu. Wata mata ce ta fito daga wani ɗaki daga gefensu, ta saki wani buɗa cikin farin ciki ta ce, "Allah kashe ni saboda farin ciki. Lallai yau take sallah a gurina. An ji an ci bashi an yi aure, gashi an kasa biyan kuɗin da aka ranta. Yo dama ina za a yi iya biya tunda an auro mai farar kafa." Basira ta kalli matar, yanzu ta gane inda abin ya dosa, da alama wancan ɗin uwar gida ce. Mijin ya ci bashi ya auri wannan, gashi kuma ba damar biyan kuɗin. Mai kuɗin ta kara zaƙewa tana ta zabga masifa. Basira ta fito ta zo kusa da matar, sannan ta zare sarkar da ke ɗaure a wuyanta. Sarka ce ta azurfa wanda a wancan lokacin kuɗi ce sosai. Cikin mamaki matar ta kalle ta, sannan ta amsa ta shiga dubawa. Tabbas azurfa ce mai kyau da tsada wacce kana gani ka san sai mai hali sosai shine zai sata. Shehu ya kalle ta cikin mamaki, sannan ya kalli matarsa ya ce, "Wace ce?" Hawaye ne ya zubo mata. Za ta yi magana matar ta ce, "Kina nufin kin bani duka?" Basira ta ce, "Ki saida ta ki ɗau kuɗinki, ki ba matar nan ragowarsu." Wannan ɗayar matar mai guda ta matso da sauri ta ce, "Baiwar Allah, ke ɗin wace ce?" Basira ta juyo ba tare da ta amsa mata ba ta koma ciki. Dattijon nan wanda ya kawo kai daidai lokacin da Basira ta mika azurfa, ya share kwallar da ta taru masa. Ba shakka dama ya ji a jikinsa alkhairi ne su, yana kallon su ya kalli yaron. Matar ta kalli Shehu ta ce, "Shehu, ina ka samo wannan? Wallahi ka bincike ta, in har ba matar wani hamshakin ɗan kasuwan ba ne, to tana da dangantaka da sarauta. In ba haka ba, a wannan zamanin waye zai baka wannan shimfiɗaɗɗiyar azurfar?" Shehu ya fisgar da azurfar daga hannunta ya ce, "Uwar san banza, kuɗinki dama Kuɗinki da na ranta ko rabin wannan bai kai ba. In ya so gobe ki zo mu je mu saida ta in baki kuɗinki. Haushi ya kama ta haka tana ji tana gani ta yi waje. Uwar gidansa ta matso da sauri ta ce, Shehu, kawo na ajiye ma, ka san na iya ajiya. Harara ya maka mata ya ce, kin gama kudar? Kallonsa ta yi cikin zolaya ta ce, kai, baka san wasa ba. Tsaki ya ja sannan ya miƙa ma amaryarsa azurfar ya ce, ajiye tukunnan sai na nemi shawarar babba. Yana faɗa ya yi hanyar waje. A tsaye ya ga mahaifin nasa tsayawa ya yi kusa da shi kansa a ƙasa. Mahaifinsa ya ce, biyo ni ciki. Nan ya yi gaba shi ma ya biyo shi. A tsakar gida ya tsaya, nan amaryar ta yi saurin shimfiɗar tabarma. Ya kalle ta ya ce, sannu ‘yata, ɗan shiga ki kira min bakin nan. Nan ta yi ciki da sauri sun fito sun zauna akan wata tabarmar. Nan ya kalli Shehu ya ce, zauna kai ma. Nan ya zauna, matansa ma duka suka zazzauna. Shiru ne ya biyo bayan kafin ya ce, Bismillahir Rahmanir Rahim. Ita bismillah ana son a fara ta akan duk abin da mutum zai aikata, don haka yana da amfani mutum ya dinga yin ta akai akai. Kai suka jinjina sannan suka ci gaba. Baiwar Allah, ya sunanki? Basira abin da ta faɗa kawai kenan kanta a ƙasa. Ya ci gaba daga ina kuke? Ta ce Katsina. Ya ce, ba zan tambaye rayuwarki ba da yanda kika yi ta, ba zan tambaye ki rayuwarki ba da yanda kika yi ta da abin da ya fito da ke ba, sai dai ina so in ji abu biyu. Na farko, wannan yaron ta wani hanya kika same shi? Lantana za ta yi magana Basira ta riƙe mata hannu sannan ta ce, Allah shine shaidata, aure na same shi. Alhamdulillah, abin da ya faɗa kenan. Sannan ya ce, tambayar ƙarshe, yanzu da kuka fito ina za ku? Basira ta ce, ai ni kaina ban sani ba. Na rasa yayana wanda shi kaɗai ya rage min, sannan dole ne in taimaki ɗana. Shiru yayi kafin ya ce, Shehu da sauri ya ce, na'am babba. A gyara musu ɓangaren mahaifiyarka su zauna. Ya amsa da to sannan ya ci gaba, ku zauna a nan har iya lokacin da kuka ji za ku koma. Ni limami ne a nan garin. Kar ku sa komai a ranku, ku zauna a nan kamar kuna gidanku. Godiya suka shiga yi. Shehu ya mika mata azurfarta ya ce, kar ki damu, zan kai ta jinjina. Sannan ta ce, kar ka damu, na yi ne don Allah da kuma darajar taimakon da aka mana. Ni ma bani aka yi, don haka ni ma don na ba da kuma ba wani abin ba ne. Da wannan aka tashi, amarya wato Kubra ta miƙe ta yi ɓangaren mahaifiyar Shehu wacce ta rasu wata 5 da suka wuce. Ɓangaren ta daban ne, don sai ka ɗan yi tafiya kaɗan ka shiga ƙofa sannan za ta sada ka da ɓangaren su. Wannan kenan. Ta ɗayan ɓangaren tashin hankalin da Hisham ya shiga baya misaltuwa. Haka suka isa Zaria duk ya gama rikicewa. Suna isa ya yi fada da sauri. Mai martaba kam ana cewa Hisham ya iso hankalinsa ya kasa kwanciya saboda tsananin farin cikin. Ƙofa kawai ya kura ma ido yana jiran shigowar Hisham ɗin. Wannan kenan. Ganin Hisham ya shigo ya sa ya yi ajiyar zuciya. Nan Hisham ya matso duk ya birkice ya gaida shi. Ya ɗauka zai haushi da faɗa akan ya bar matarsa ta taho ita kaɗai, sai ji yayi sarki ya ce, Hisham, ka dawo lafiya? Sannu da ƙoƙari, ba shakka ka sha tafiya. Hisham ya share zufa cikin tsoron abin da zai faru. Sarki ya ce, ka je gida ka huta, ka sha tafiya. Nan Hisham ya yi godiya ya yi waje. Mai martaba ya yi murmushi, yau zai ga basirar da ɗansa. Burinsa na sa wannan suna ya yi. Ba zai taɓa mantawa ba tun san da mahaifinsa ya ba shi labarin sunan a lokacin da ya gan shi ya kwanta a ƙasa, ya sa a ransa sai ya sa sunan nan. Sunan Abu Turab suna ne wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wa Sayyidina Ali a yayin da ya gan shi ya kwanta a ƙasa. Ya yi murmushi ya ce, Abu Turab, wato father of soil. Murmushi ya sake yi. Shi kam Hisham na fita ya yi gun magajiya da hanzari. Tana tsaye ya same ta, don ita ma hankalinta ya tashi jin an ce Hisham ya dawo, amma shi kaɗai ne ba tare da Basira ya dawo ba. Yana shigowa ta tare shi da cewa, yaya, me ke faruwa? Hisham ya rikice ya ce, magajiya, muna cikin matsala. Matsala ta me kenan? Ya kwashe komai ya sanar da ita. Kanta ta dafe cikin tashin hankali ta ce, yanzu kenan ba mu san a wani hali take ba, daga ita har ɗan nata. Ya ce, tuba nake. Wani tuba? Amin. Wani tulu da ke gefenta ta buga da ƙarfi, hakan ya sa ya fashe. Cikin tsoro Hisham ya kalle ta, idanuwanta sun yi jajir. Cikin faɗa ta ce, me yasa baka aiki da hankali? Me kake tunani za mu ce masarki?
Ba mu san ta mutu ba ko tana raye. In muka ce mai ta mutu ta dawo fa? Mu ce me? In kuma muka ce tana raye, to tana ina? Me yasa Hisham san wani sa'in kanka baya aiki? Ni ka ji daga bakina na ce ka kona musu gida? Waye ya baka damar aiwatar da abin da ban umarce ka ba? Hisham takaici ya kama shi, me wannan yarinyar take nufi? Cikin faɗa ta ce, je ka, bana son ganin ka, sannan kar ka shigo gidan sai nan da kwana 2, ni zan san yanda zan yi. Jiki a sanye yayi waje, wani dogon tsaki ta ja ta ɗaura hannu a kai cikin takaici, yanzu ya za ta yi? Shiru ta ta shiga dogon nazari. Allah sarki, wannan kenan. Kuma je zuwa. Ana magariba magajiya ta kin ta Amin ana magariba magajiya ta kintsa sab, sannan ta aika ma da sarki zuwanta. Lokacin hankalin mai martaba ya gama tashi, dan yana tasowa daga fada ya aika wani bawa wani bafadansa akan ya dubo masa lafiyar matarsa da ɗansa kafin ya zo. Sai dai abin mamaki, dawowa aka yi aka sanar da shi rashin isowarsu gidan. Allah sarki, wannan kenan. To koya za ta kaya? Ya sarki zai ji idan aka ce matarsa ba ta nan?